Hausa Media Reporters.
Yau 28 ga watan 10 shekarar 2024. Yau ne kuma ƙungiyoyin ma'aikata na jami'o'in Najeriya suka tsunduma cikin yajin aikin sai baba ya gani. Yajin aikin wanda ya ƙunshi koke-koke na 'ya'yan ƙungiyan game da rashin biyan su wasu haƙoƙi nasu da gwamnatin tarayya ba ta yi ba. Comrade Muhammad Yunusa shine shugaban shiya na wannan ƙungiyoyi a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Ya gudanar da jawabi na dalilansu na marawa uwar ƙungiyan baya na shiga cikin wannan yajin aiki na sai baba ta gani. Ga jawabinsa yayin da yake yi wa manema labarai jawabi a harabar Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
San bayin Allah, na ga lakcara mai ƙaunar bayin Allah mai
Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Solidarity, solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Victory, victory for us. Victory, victory for us. In the struggle, in the struggle for our members, there is victory for us. Forward, forward ever, backward never. In the struggle for our members, there is victory. In Soweto, in Soweto, in Africa, great job, great job, greatest job, great son, greatest nation, greatest of the greatest.
Ok sir, masu kallo da saurari za su so su ji sunanka da matsayinka a wannan ƙungiya ta manyan ma'aikatan jami'a da kuma ƙanana.
Sunana Comrade Muhammad A. Yunusa. Ni ne chairman na manyan ma'aikata na Jami'ar Ahmadu Bello University, wato SSANU kenan.
So a ranka daɗe, me ya kawo ka wannan guri?
To, wannan yajin aiki ya kasance a dalilin rashin biyan bukatunmu musamman guda biyu da muke nema daga gwamnati. Na ɗaya, akwai rashin biyan mu kuɗinmu da aka riƙe sannan ku yajin aiki a alif dubu ishirin da ishirin da biyu ko 2022, wanda yake ɗaya ɓangaren ma'aikatan da suke cikin jami'a su an biya su rabin nasu na wata 3. Mu ma an ba da umarni, shugaban ƙasa ba da umarnin cewa a biya mu namu, amma ya kasance har yanzu ana mana wasa da hankali, an ƙi a biya mu. Kuma duk hanyoyin da za a bi na lalama, tattaunawa, rubuce-rubuce zuwa ga gwamnati domin ga cewa an biya wannan kuɗi, mun yi. Da ƙarshe ya kasance an yi biris da maganan, wanda zamanto dole ba mu da abin yi banda mu tafi yajin aiki domin mu nuna wa gwamnati fushin akan rashin biyan wannan, cika alƙawarin biyan wannan kuɗi.
To, wani kira kake ga 'ya'yan ƙungiyoyin nan naku?
To, 'ya'yan ƙungiyoyinmu, na farko zan gode musu saboda sun yi haƙuri ba kaɗan ba wurin ganin cewa su shugabanninmu sun ta bin gwamnati domin a ga cewa an biya wannan kuɗi. Sun yi haƙuri sosai. Na biyu, zan ƙara ba su roƙonsu da su ƙara yin haƙuri, amma kuma wannan karan tunda aka kira yajin aiki, to a jajirce, domin jajircewan shine zai sa mu kai ga biyan buƙata. Mun san da cewa gwamnati za ta amfani da hanyoyi za ta don ta karya wannan yajin aiki, to amma tunda mu ne ma'aikatan a jami'a, idan muka dage muka tsaya tsayin daka muka cewa ba mu yarda gwamnati ta shigo ta karya mu ba, to insha Allah za mu kai ga nasara. Saboda haka muna ba su haƙuri, Muna roƙon su kowa ya zauna a gida har sai lokacin da muka ce musu zo ko ku ga circular ce a dawo aiki.
To, akwai wani saƙo da kake da shi ga ita gwamnatin tarayya?
To, ita gwamnatin tarayya, saƙonmu shi ne kasancewa zaman lafiya a ƙasa da kuma jami'o'inmu ya danganta ga biyan mu ma'aikaci bukatunsa. A duk lokacin da aka ce ma'aikaci yajin aiki, ya je yajin aiki, su suke fara nemo mu cewa ku zo mu zauna mu tattauna. Wanda ke da sun yi abin da ya kamata su yi, da ba kai ga yajin aikin balantana ce ku zo mu tattauna. Saboda haka nan muna roƙon su gaggauta yin abin da ya dace su yi wurin ga cewa sun biya wannan kuɗin. Mu muna ganin wannan ma kamar wani rashin biyayya ne ga shi shugaban ƙasa wanda ya ba da umarnin cewa a biya, amma wasu tsagera suka ƙi su bi umarnin shugaban ƙasa don biyan wannan kuɗin.
To, mun gode, Allah saka.
Na ga lakcara mai tausan bayin Allah, na ga lakcara mai ƙaunar bayin Allah, mai kwaikwayon halayen manzon Allah.